Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa ina cikin ƙoshin lafiya kamar yadda kowa yake lafiya. To ya Allah Ubangiji Allah ya sa hakan ɗin ne. To ‘yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sirri shi ma kamar kuma yadda muke gaya muku ne. Insha Allahu sirrika in Allah ya so ya yarda suna nan, za mu yi ta kawo muku su don kowa ya ta amfana da su. Eh, insha Allah za mu ta kawo muku su kamar yadda muka gaya muku. To fa hakan ɗin ne in Allah ya yarda, ko ba haka ba? To shi ne muka ce yau ma ba mu sako muku da wannan sirri domin mutane su amfana da shi. Kuma kamar yadda muke gaya muku ne, duk wanda ya ɗauki wannan sirri ya yi amfani da shi, to mu mun san muna da kamashin lada a ciki sosai in Allah ya so ya yarda. Eh, in Allah ya yarda muna da kamasho a ciki sosai mai ɗimbin yawa ma kuwa. Eh, saboda shi wannan sirri ana yin sa ne kamar haka. Eh, kamar yadda ake wannan sirri, wannan sirri ana yin sa ne, wato kursiyu ne ake karantawa. Eh, ana karanta kursiyu ne. To shi dai kursiyu gaskiya aya ce mai matuƙar muhimmanci sosai da gaske. Tana da matuƙar girma sosai. To shi ne muka ce ba mu kawo muku ita ma wannan domin ‘yan uwa su amfana da ita. To jama'a, wannan yadda dai ake yin wannan sirri, wato akan buƙatu ne. Eh, wato ma'ana dukkanin buƙatun da kake da shi ko karɓan kuɗi a wajen wani, ma'ana fa naka, eh, na ko mutum ya hana ka kuɗinsa, ya hana ka, kana bin sa bashi ya hana ka, ko abin da ya kama da haka. To shi ne muka ce ba mu kawo muku shi. Ko kuma kana so ka mallaki wani, ko kuma kana so, ko kuma kina so ki mallaki wani. To shi kan wannan gaskiya dukkanin akan wannan nau'in ne ake yin sa. Kuma in aka yi wannan, insha Allahu za a cimma buri in Allah ya so ya yarda. Amma fa aikin yana da ɗan wahala gaskiya shi ma wannan ɗin. To amma fa gaskiya in har ka daure ka yi shi, insha Allahu za a cimma nasara. To ma'ana dai gaskiya dai duk abin da kake so, ko kasuwancinka ko abin da ya kama da haka, ko kasuwancinka ne ba ka ganin buɗi da shauransu, ko kuma kuɗi ne kake so ka karɓa a wajen wani, amma fa halak ɗinka. Mu ba mu ce ka je ka karɓi kuɗi a wajen wani ba kuma ka san ba kuɗinka ba ne ba. Eh, saboda ko ba kuɗin naka ba ne ba, insha Allahu zai bayar in har aka yi wannan aikin. To amma fa ya zamanto halalinka ne za ka je ka karɓa a wajen ka, ko kuma in ya hana ka, to za ka iya yin wannan aiki a kansa. Insha Allahu kuma za a cimma nasara. Eh, in Allah ya so ya yarda. Wato gaskiya, wato kursiyu ne ake yi ƙafa 1000. Eh, ana yin ta ne ƙafa 1000. Wato ma'ana za ka yi alwala, za ka yi lafula, za ka yi istighfari, hailala, salatin annabi. To sai ka kama wuridin wannan kursiyu. Eh, in kai wannan wuridi na kursiyu, in kai wannan wuridi na kursiyu, sai ka yi ƙafa 1000. Yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, 3000 kenan, kwana uku. Kowace rana sai ka yi dubu dubu. Amma misali in ya zamanto shi wannan, wato ya zamanto duk lokacin da za ka yi wannan wuridi, ya zamanto akwai ka samu Ƙur'ani. In ka ɗora Ƙur'ani a kanka, Ƙur'ani ake ɗorawa a kai. In ka ɗora Ƙur'ani a kanka, sai ka kama wuridin. Misali ka ɗan yi gammo a kan naka, sai ka ɗora Alƙur'anin a kanka. Sai ka ɗan yi gammo, kana nan wuridin sai ka yi 1000. In ka yi 1000, sai ka sauke Alƙur'anin nan a kanka. In ka sauke Alƙur'anin nan a kanka, sai ka yi addu'o'in da za ka yi, sai ka tashi. Eh, sai kuma gobe in Allah ya kaimu, sai ka ƙara yi. To duk akan abin da ka yi, wallahi insha Allahu, sai ka ga abun nan yayi insha Allahu. Ko meye ne za ka yi, ko akan mallaka ne, ko akan karɓan bashinka ne, kai ko ma akan meye ne, in dai ka yi wannan, wallahi buƙata sai ta biya. Da yardar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah ‘yan uwa a daure a yi wannan a gani, insha Allahu za a sha mamaki akan wannan abu in Allah ya so ya yarda. Eh, shi ne muka ce shi ma yau dai ba mu kawo muku shi. Da ke dai muna ta gaggaya muku shauran waɗansu abubuwa da shauransu.
Ya kamata kuma a ce muna cika alƙawarruka wanda muka ce za mu bayar. To shine dai muke cika muku umarni da alƙawarruka da muka yi muku da shauransu. To ba ma iya wannan ba, duk dai abin da kuka sani dai mun san dai in Allah ya so ya yarda za mu kawo muku su in Allah ya yarda. Muna bin abun ne daki daki. To shine dai muka ce ba mu kawo muku wannan domin dan Allah ku daure ku jarraba shi ma, ku yi amfani da shi dan za ku ga abin mamaki in Allah ya so ya yarda. In sha Allahu in dai har ka yi wannan ɗin kan. Amma fa wurdin ina da ɗan nauyi gaskiya. Wato misali nauyinsa, wato misali za ka ɗan jima ne. Kuma ya zamanto in za ka yi wannan wurdin ya zamanto ka keɓe waje ɗaya babu wanda yake ganin ka. Za ka yi wannan wurdin. In sha Allahu ya zamanto ka san shi kuma yana son sirri. In dai ka keɓe gefe ɗaya ka yi wannan, in Allah ya so ya yarda, to za a cimma buri duk abin da ake so. Shine muka kawo muku shi. To gashi nan dai mun kawo muku shi alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور العلم. اللهم افتح لنا أبواب فضلك ويسر علينا خزائن رحمتك. رب زدني علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك بالحق رب العرش العظيم. Mun bar ku lafiya, 'yan uwa.